To a yau ne sabon sufeto janar na 'yan sandan Najeriya na riƙo, Muhammad Abubakar Adamu, ya kira wani taron manyan jami'an rundunar don tattauna matakan da za su ɗauka a yayin babban zaɓen da ke tafe a ƙasar. Gabanin fara taron na sirri, wanda shine irinsa na farko da ya jagoranta, mukaddashin 'yan sandan ya kuma sanar da sabbin manufofin da zai sanya a gaba. Daga Abuja ga ƙarin bayanin da Habiba Adamu ta aiko mana.
Nan hedikwatan 'yan sanda ta Najeriya kenan wanda ke babban birnin ƙasar, wato Abuja. Kuma a yau ne sabon sifetan 'yan sanda na ƙasar, Muhammad Abubakar Adamu, ya kira taron sa na farko. Taron da ya ƙunshi kuma shironin 'yan sanda ne daga jihohin Najeriya da kuma masu ruwa da tsaki a harkar tsaro. A taron ya mai da hankali ne akan yadda ita rundunar ta 'yan sanda ta shirya babban zaɓe mai tafiyo wanda za a yi shi a watan Fabrairu mai kamawa.
Ina tabbatarwa al'ummar ƙasar nan da na ƙasashen duniya cewa rundunar 'yan sandan Najeriya za ta yi aiki sosai tare da sauran ƙungiyoyin tsaro da kuma hukumar zaɓe ta INEC domin samar da ingantaccen yanayin tsaro ta yadda masu zaɓe za su sauke nauyin da ya rataya a wuyansu. Saboda haka na umarci dukan kwamishinonin 'yan sanda na jihohi 36 da kuma babban birnin tarayya da su ƙara ƙaimi wajen shirya jami'ansu da kayan aiki don tabbatar cewar an yi zaɓe cikin lumana kuma bisa gaskiya. Na umarci mataimakin shugaban 'yan sanda mai kula da sashen bincike da tattara bayanan sirri da ya kafa kwamitoci na musamman akan batun zaɓe, waɗanda aikinsu shine kama masu keta dokokin zaɓe tare da yin bincike mai zurfi don gurfanar da su a kotu a duk faɗin ƙasar nan.
Ko kuma ya tattauna da manema labarai, inda bayan nan ne suka shiga wani taro na sirri.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Cin zarafin ƙananan yara ta hanyar yin lalata da su ka iya kasancewa ɗaya daga cikin munanan laifuka a duniya, kuma ɗaya daga cikin waɗanda aka fi ɓoyewa. A lokacin da wata 'yar kasuwa, Bola Tinubu, ta fahimci girman matsala a Najeriya, sai ta yanke shawarar kafa wani layin wayar tarho na yara irinsa na farko a cikin ƙasar, inda ake bayar da shawarwari da kuma taimako ta ɓangaren shari'a ga waɗanda aka ci zarafin nasu. Ga dai labarinta.
Sexual abuse has been normalized.
Cin zarafi ta hanyar lalata ya zama jiki a tsakankanin al'umma. Abin da muke cewa shine kowa yana da nauyin da ya kamata ya sauke. Da zarar an ci zarafinka ta hanyar yin lalata, to rayuwarka ta sauya har abada. Abin da muka sa a gaba shine mu taimaka wa yara su koma yarintarsu.
A lady named Esther Rantzen established
Wata mata mai suna Esther Rantzen ta ƙaddamar da wata wayar tarho a Birtaniya don taimakawa ƙananan yara. A lokacin watakila ina da shekara 18, to amma na san cewa ko shakka babu yaran Najeriya su ma suna buƙatar irin wannan layin. Na yi fatan cewa za a samu wanda zai buɗe layin a Najeriya. To amma shekaru 30 bayan haka na ga cewa babu wata lamba irin wannan. Don haka ne na yanke shawarar buɗe layin da kaina.
A lot of those calls.
Da yawa daga cikin masu kiran suna yi ne a karon farko.
We're still living in a world where
Har yanzu muna zaune a duniyar da ba a magana akan batun yin lalata da ƙananan yara. Shi ne muke kira annobar yin gum da baka. To amma muna samun ƙarfin gwiwa ganin yadda ake ƙara samun yara da manya da ke hitowa fili suna faɗin abin da ya faru da su. A karon farko a rayuwarta, wata mata 'yar shekara 85 ta gaya min yadda aka riƙa yin lalata da ita tana yarinya. Wuri bai ƙure ba don samun irin wannan taimakon, kuma ina farin cikin yadda muke iya kai irin wannan ɗaukin.
To madalla, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Afirka ta Kudu ta yi watsi da wata buƙatar Zimbabwe na bata wani bashin gaggawa na sama da dala biliyan 1 domin daidaita tattalin arzikin ƙasar da kuma magance ƙarancin man fetur. Jam'iyyar adawa ta MDC a Zimbabwe ta kuma zargi jami'an tsaro da ɗaukar matakai na rashin imani akan magoya bayan su bayan zanga-zangar da aka yi a makon da ya gabata. A Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, 'yan sanda sun datse hanyar shiga hedikwatar gamayyar su Martin Fayulu, inda magoya bayansa suka shirya yin zanga-zangar tabbatar da nasarar Felix Tshisekedi. Shugabannin Afirka ta Kudu da Kenya sun aike da sakonninsu na taya murna ga nasarar lashe zaɓen shugaban ƙasar da Mr. Tshisekedi ya yi.
Bangladesh kuwa ta ƙi baiwa wasu 'yan musulmi 'yan Rohingya su 31 damar shiga cikin ƙasar daga India. An kuma ce rabin mutanen yara ne. Bangladesh ta ce mutanen sun makale akan iyaka ne tun ranar Juma'a. Ƙungiyoyin agaji sun ce 'yan gudun hijirar Rohingya fiye da 1,000 ne suka tsere zuwa Bangladesh daga India a 'yan watannin nan saboda fargabar kada a maida su Myanmar. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce hukumomi a Turai na faɗi tashin ganin sun biya bukatun 'yanci rani da kuma masu gudun hijira. Rahoton hukumar ya ce ana zargin 'yanci ranin da dama da yaɗa cututtuka a cikin al'ummomin da suka tarar. Amma WHO ta ce suna fuskantar ƙarin haɗarin kamuwa da rashin lafiya ma fiye da mutanen da suka tarar ɗin. To ana amfani da wani inji da ake hukumance da ke iya ajiye hanta yanzu haka a nan Birtaniya. To ko me yasa hakan ke da muhimmanci? A halin da ake ciki dai ana ajiye hantar ne akan kankara kafin a yi dashen su, kuma suna iya lalacewa. Saboda haka yanzu ana fatan samun ƙarin hanta da wannan sabuwar fasaha ga waɗanda suke matuƙar buƙatar ta. Ga rahoton Jabir Mustapha Sambo.
Dashen hanta a 2015 ya canza rayuwar Sue Bennett. Tana ɗaya daga cikin marasa lafiya na farko da suka amfana da sabuwar na'urar wadda ke sa hantar da za a dasa ta jima a ajiye.
Ban san cewa ina daga cikin na farko ba sai a baya-bayan nan. Ina fatan wasu ƙarin marasa lafiyar za su amfana a nan gaba.
Maimakon ajiye hantar cikin kankara, wanda hakan na iya mata illa, wannan na'ura za ta sa hantar ta ci gaba da aiki kamar a jikin mutum. A nan ake ajiye hantar, ana tura mata jini wanda ake ƙara iskar shaƙa a cikin wannan tukunyar wadda ke aiki irin na huhu. Waɗannan allurai na ƙara sinadarai cikin hantar da taimakon wannan famfo wanda ke aiki irin na zuciya. Haka zalika na'urar na ba likitoci damar yin gwaji a kan lafiyar hantar kafin a yi dashen. A halin yanzu, huɗu daga cikin cibiyoyin da ake dashen hantar bakwai a Birtaniya na amfani da wannan na'ura. Yanzu dai hukumar kiwon lafiya ta Birtaniya NHS ita ce za ta ɗauki nauyin sabuwar fasahar dashen hantar. Mutane kimanin 1,000 ne dai ake yi wa dashen hanta a kowace shekara a Birtaniya. Amma fiye da kashi 1 cikin 10 na marasa lafiya na mutuwa a yayin da suke jiran a yi masu dashen.